Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel ɗin Sadiq TV. To dan Allah, in yau ne farkon fara shigowarka channel ɗin nan, ka daure ka danna alamar subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa. To a yau insha Allahu za kamar yacce kuka gani, za mu kawo muku wani application ne mai suna Keep Notes. Shi wannan application ɗin zai baka dama, irin kana da yawan mantuwa haka, ka rinƙa ajiye wani abunka wanda in ka ajiye shi da ka zo za ka iya zuwa ka duba abunka. Kamar yanzu rubutu, za ka iya rubuta komai, har da hoto za ka iya ajiye. An ka ma dama za ka iya tura wani ta Gmail ɗinsa domin shi ma ya duba ya gani. Kawai dai yanzu mu je cikin shirin ba tare da mun wani cika ku da surutu ba. To mu je mu ga ya ake wannan, ya ake amfani da shi wannan. Zan ajiye muku link ɗinsa a description. To kamar yacce muka gaya muku, shi wannan application ɗin, yanzu bari mu shiga cikin wannan application ɗin. To kamar yacce kuka gani, ga shi yacce fuskarsa ta nuna. To yanzu a ɗauka a misali, yau kana so irin ka wannan, kamar kana da abokai haka da yawa, irin kamar za ka gaya musu dai wani wannan haka, kamar irin ko wata gayyata ko kuma dai wani abu da aka faɗa haka. Yanzu a misali, ko kuma kai kanka, kai a karan kanka za ka iya ajiye, za ka iya yin rubutu ka ajiye abunka. Yanzu dai bari in gwada muku ku gani. Title ɗin nan yanzu a misali za ka iya sa, kamar dai yanzu a misali ya sa my school, ga shi nan ka sa my school. Kamar irin kana so ka rinƙa tuna da wai irin ƙarfe nawa dai haka ake shiga makaranta, ka iya sa yanzu nan misali dai nake bayarwa. Yanzu kamar wannan misalin da na bayar yanzu nan, kuma bayan haka nan yanzu in kana so ka ɗora hoto, za ka iya danna wannan wajen. Bari in nuna muku shi. Shi nan wannan wajen za ka iya dannawa. Zai drawing, in zane za ka yi haka, ko add image za ka yi, ko take photo, duk dai gashi nan. Yanzu a misali in zane za ka yi, drawing kenan. Yanzu a misali ganin yanzu a misali kenan, in irin zane haka za ka yi a wajen. Kaga yanzu kun kula gashi nan, za ku ga gashi nan my school, gashi nan ƙarfe 8 zan tafi yacce aka sa. Kuma yanzu nan in kun kula ga wani zanen nan daga sama. To bayan haka, bayan wannan za ka yi saving ɗinsa kawai, kawai sai ka danna fito, gashi nan za ka yi saving. Kuma bayan haka za ka iya ɗora irin hoto haka a jiki. Yanzu dai bari nuna. Yanzu a misali in kana so ka tura wani, kawai in ka shigo cikin hoton ko kuma ma tun daga waje, za ka iya danna wajen nan, za ka iya danna wannan 'yan wannan ɗigo-ɗigon guda huɗu, 'yan wannan ɗigo-ɗigon. In ka danna shi, gashi nan za ka ga ga sending nan, ga make a copy, delete, gashi za ka gan shi dai. To sai ka shiga collaboration, za ka sa email ɗin wanda kake so a tura mai da wannan saƙon. Kamar yanzu wannan email ɗin da na sa, kawai sai ka yi saving. To in irin ba mutum ɗaya ba ma za ka tura haka, za ka iya haɗa su haka da yawa waɗanda za ka tutturawa. To kamar yacce kuke gani, gashi wannan email ɗin da aka sa, gashi wannan email ɗin da aka sa yayi. Yanzu za a tura wa, yanzu hakan nan da kai za a tura wannan mai email ɗin saƙo cewa ga abin da wannan email ɗin ya turo ma. Na bayan haka za ka iya ɗora hoto.
Yanzu a ce wannan hoton za mu ɗora haka. To kaga yanzu hoton nan da ka sa za ka yi mai title. Kuma yanzu a misali za a sa kamar my friend haka. Shi nan yanzu a misali my friend. Tukunna za ka yi note, za ka iya sa shi ma wani abu. Yanzu kamar a misali ka sa salam. Yanzu kawai da bayan ka gama haka, kawai za ka yo back, ba ruwanka. Yanzu ka kamar yanzu da shi nan da kake shiga. Yanzu kamar in irin kana harkar kasuwanci, za ka iya ɗora hoton wani wata atamfa ko dai wani wannan ɗin. In ka ɗora hoton a nan ƙasa, za ka iya yi mai farashi da dai wani dai sauran bayani a kansa. Kawai sai ka yi wannan, ka danna 'yan madannan nan guda huɗu, sai ka yi collaboration. Gashi nan, sai ka sa email ɗin wanda kake so ka tura wannan hoton da bayanin nasa. Ya haƙuri fa, bari in sa email ɗin. Shi nan yanzu a misali wannan email ɗin za ka tura, sai ka yi saving kawai. Kamar yacce kuke gani, gashi nan ya yi, ya zai yi updating. Gashi nan za ku ga alamar wannan ɗan abun uwa dai, alamar wannan ɗin mutum ba hoto. To gashi nan na yanzu za a tura wannan email ɗin kamar yacce kuke gani ma kun kula, gashi nan. Gashi nan nan wajen za ku ga Google ɗin sun turo, gashi nan. Wannan ɗin da na turo, gashi nan za ku ga an turo shi. Sabida wajen ba service, ku yi haƙuri. Sai ga yanzu kamar gashi nan, gashi an nuna min email ɗin da ya turo, gashi nan my phone biya me da gashi duk dai gashi nan. Yanzu kawai in kana so ka shiga, gashi nan open in kawai sai ka shiga. To kana shiga, kaga yanzu na turo wannan ɗin da na turo, gashi nan za ka gan shi ta cikin wannan Gmail ɗin da aka turo ma. Kana shiga za ka ga komai. To wannan na san zai matuƙar amfani mutum wannan sosai. Kamar yanzu in kana irin harka na blogging haka, wannan shi ma zai amfane ka, zai taimaka ma sosai da sosai. Za ka iya yin duk rubutun da za ka yi duk lokacin kawai da ka ga dama. Kawai sai ka yi kwafi ɗinsa ka tura inda kake so ba tare da ka sha wani wuya ba. Yanzu kamar wannan ɗin in kana so ka yi kwafi ɗinsa, in ka danna kwafi a wannan kai sending. Wannan gashi kenan. Za ka iya tura irin WhatsApp haka ko Facebook ko dai wani waje haka, wani application dai haka da ya danganci ana za a iya ɗora hoto a yi aiki da shi, ko wani application na editing. Duk dai gashi nan za ka iya tura su ta cikin wannan wajen. Wannan abin yana da matuƙar amfani sosai da sosai. Bayan haka za ka iya yin recording. Za ka iya shiga ka yi recording. In ka gama, in ka yi recording ya gama ɗauka, za ka iya tura kuma. To amma da yake nan ba service sosai, sa ku ga recording ɗin ya iya wannan. Amma in dai da service a wayarka, ya danganta dai da irin wannan ɗin service ɗin wayarka. Shi nan wajen setting, za ka iya shiga ka yi wani saite-saite haka. Gashi nan. Za ka iya shiga ka sa irin dark mode ɗin nan. Dark mode. Ga yanzu ya dawo baƙi. Kuma ka iya barinsa kawai a light, ko kuma ka bar shi a set by battery saver ɗin nan. To wannan application, to ƴan uwa, a nan muka kawo shi ƙarshen wannan shirin, da fatan dai kun fahimci wannan ɗin nan da muka kawo. To.
'Yan uwa, ana daɗa tuna muku da cewa don Allah in yau ne farkon fara shigo ka wannan channel ɗin, ka daure ka danna alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawa. Kuma don Allah ka tura kai share ɗinsa zuwa wajen da kake chatting domin 'yan uwa su ma su amfana, domin wannan zai amfani mutum sosai da sosai, musamman ma irin mutum yana da mantuwa haka. To a nan muka kawo ƙarshen shirin, da fatan kun ji daɗin abin da muka kawo muku. Mun gode, sai anjima.